وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم، إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. وقالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار، أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضين. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم ثلاثة 16 ga Ramadan, hijira ta 1445, daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2024. Za mu shiga tafsirin Suratu Sad insha Allah daga aya ta farko, ita ce sura ta 38, kuma ayoyinmu na yau suna ɗauke da bayani akan adalci ga shugaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wannan sura da harafin sad, wanda shi ya bar wa kansa sanin ma'anarsa. Sai ya rantsuwa ya ce: wal ƙur'ani zikir, kuma ina rantsuwa da alƙur'ani mai zikiri. Kama akasarin rantsuwar Allah a cikin alƙur'ani za ka samu da alƙur'ani ne mafi yawan rantsuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce: wal ƙur'ani zikir, ina rantsuwa da alƙur'ani mai zikiri. Da wannan kalma alƙur'ani mai zikiri, kalmar zikiri tana da ma'ana mai faɗi. Saboda haka tana iya ɗaukan ma'anar ina rantsuwa da alƙur'ani mai ɗauke da nau'ukan zikiri, kuma daidai ne, saboda alƙur'ani yana ɗauke da nau'ukan zikirorin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan tana iya ɗaukan ma'anar ina rantsuwa da alƙur'ani mai ɗauke da ambaton labarai na bayan Allah mai amfani, labarai, domin alƙur'ani yana ɗauke da labarai. Kaga kenan akwai zikirul akhbari. Idan aka ce zikir, alƙur'ani mai zikiri, wato mai ɗauke da labarai na bayan Allah waɗanda Allah ya sa a cikin alƙur'ani. Sannan idan aka ce wal ƙur'ani zikir, ina rantsuwa da alƙur'ani mai zikiri, yana ɗaukan ma'anar alƙur'ani mai tunatarwa, saboda kalman azzikiru tana ɗaukan ma'anar tunatarwa. Wa zakkir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Sannan yana ɗaukan ma'anar ina rantsuwa da alƙur'ani mai ɗauke da wa'azi, saboda Allah ya sanya wa'azi a cikin alƙur'ani. Kuma yana ɗauke da ma'anar muna rantsuwa da alƙur'ani mai ɗauke da daraja, domin duk wanda ya riƙe alƙur'ani zai samu daraja a duniya da lahira. Wannan ya zo ta aya ta 44 ta suratu Zukhruf: wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Allah ya gaya ma annabi ya ce, kaga alƙur'anin nan daraja ce gare ka, kuma jama'ar kama alƙur'ani daraja ne gare su. Saboda haka alƙur'ani yana zama sababin ɗaukakar mutum ta duniya kuma sanadin ɗaukakar mutum a lahira. Don haka kalmar zikiri tana da faɗi. Allah ya yi rantsuwa da alƙur'ani saboda yana ɗauke da fa'idoji masu ɗimbin yawa. Allah ka samu dace da waɗannan fa'idojin. Sai ya ce:
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Balil ladina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce, fi izzatin, suna cikin wato ji da kai, shine izza, hamiyya, takabbur anil iman. Suna da ji da kai, suna ganin sun fi ƙarfin su yi imani. Washe ƙaƙin, sannan kuma suna cikin saɓani, saboda duk wanda ya bar gaskiya ba shi da nutsuwa. Duk wanda ya bar gaskiya to ba zai taɓa zama lafiya ba. Duk addinin da zai riƙe a cikin tashin hankali yake, babu nutsuwa. Don kalma ta shiƙa tana nufin wato girman kai ya hana su su karɓi addini, sannan kuma addinin da suke yi ɗin ba su zauna lafiya ba, suna da rabuwa. Sun rabu da Allah, sannan kuma ba su zauna lafiya ba.
Me Allah ya ce?
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Kam ahlakna min qablihim. Allah ya ce kafin su, wannan magana ce da mutanen Makka waɗanda suka yi zamani da Annabi Muhammad. Allah ke cewa ƙarni nawa muka hallaka kafin su? Babu wanda ya san daɗewar duniya nan sai Allah. Saboda ka babu wanda zai gaya maka yawan al'umma da suka rayu a doron ƙasa sai Allah shi kaɗai. Shine sai Allah ya nuna cewar halinsu duk iri ɗaya ne. Don mutanen da Allah ya hallaka su a tarihin duniya karkab, halinsu guda ne. Me halin? Fanadau, suna kururuwa, wala tahina manas. A lokacin da suke kururuwa ba lokaci ba ne na tsira. Domin da aka ce walata, ma'ananta laisa. Wannan malamai sun ce harshen mutanen Yaman. Mutanen Yaman a maimakon su ce laisa sai su ce lata. Wato lokacin kururuwan laisa hina manasin, ba lokacin tsira ba ne. Almanasu shine alfautu. Wato kafirai suna da ɗabi'a guda, duk waɗanda Allah ya hallaka sun yi kururuwa. Amma yaushe ne suke kururuwa? Sai halakar ta zo, su riƙa cewa Allah ka agaje mu, Allah ka cece mu. Shi ko Allah ya riga ya saka lokacin da zai iya karɓan addu'ar bawa. Idan halaka ta riga ta zo, don ka ce Allah ka agaje ni, Allah ba zai agaza maka ba. Wannan ba shakka da ka gani a Suratul Anbiya'i aya ta 11, fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Wannan shine abin da suka ringa faɗa, wayyo Allah, wayyo Allah. Wannan bai sa Allah ya cece ka ba, saboda lokacin da kake wayyo din lokacin tsira ya wuce. Idan halaka ta riga ta bayyana, dan ka yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. A Suratu Gafir aya ta 85 Allah ya ce afalam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Lokacin da suka ga saukar azaban mu, imaninsu ba zai amfane su ba. Allah ya kare mu daga azabar Allah. Sai ya ce
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum, suna mamaki ya za a yi a samu mai gargaɗi ya zo daga cikinsu, shine Annabi Muhammad. Suna mamaki a ce an ciro mutum, mutum ya zo yana wa'azi a cikinsu. Wa qala al-kafiruna, sai kafirai na cewa hadha sahirun kazzabun. Wannan
وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Sai kafirai suke cewa haza shi Muhammad sahirun matsafi ne, kazzabun mai yawan ƙarya. Kaga sun ƙaryata Annabi Muhammad, sannan sun danganta shi ga tsafi. Saboda haka in wata mu'jiza, mu'jiza shine abin mamaki wanda Allah ke sa annabawa suna yi. Idan wata mu'jiza ta tabbata a hannun manzon Allah, ya ce sihiri ne. In ya buɗe baki ya magana, su ce ƙarya ne. Me suka ce a gaba?
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
A ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu Muhammadu ya saka ababen bauta ya mai da su abin bauta ɗaya, saboda suna da abubuwan bauta da yawa. Ko lokacin da aka yi Fatu Makka, manzon Allah ya tarar da gumaka 360 a gewayen Ka'aba, 360. Wannan kuma ba iyakansu ba kenan, kowa da nashi Allah abin bautan. To so abin da ke ba su mamaki yanzu duk waɗannan abubuwan bauta a ba su a dawo ma ɗaya tak. Suka ce inna hadha la shay'un ujab, lalle wannan abin mamaki ne. Da Larabci da al'ajabu da al'ujabu wahidun, babu bambanci. Inna hadha la shay'un ajib, ba laifi ba ne. Wan talaqa al mala'u minhum.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء
Wan talaqal mala'u minhum, to shugabanni daga cikinsu suka tafi. Kaga wannan ya nuna cewar sun yi ta mitin ma akan Annabi Muhammad. Mutanen Makka sukan yi mitin akai akai, manyan gari su haɗu, su ne almala'u, ai ta tattaunawa game da manzon Allah. To sun yi gagarumin zama. Wan talaqal mala'u minhum, bayan an yi zaman sai manyan mutane suka tashi suna gaya wa abokan zama waɗanda aka yi taro da su, animshu, wato siru ala tariqatikum, almashiyu wasairu ma'anansu ɗaya ne. Wato bayan an gama zama sai manyan na cewa mutanen, ku ci gaba da tafiya akan al'adar ku kawai, shine imshu, ku ci gaba da tafiyar ku, wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri, ku riƙe gumakanku, kar ku yadda ku ɗauki abin da Muhammad ya faɗa. Shine suke cewa wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri duk ɓatancin da ake wa gumakan nan kar ku bar su. Inna hadha la shay'un yurad, mu muna ganin wannan abu ne da dama an shirya shi, shiryayye ne. Wato Muhammadu dama ya tsara abin yadda zai rikitar da al'amarin mutanen gari. Dama shirinsa shine ya yi ƙoƙari ya samu shugabanci. Ta yaya zai samu shugabanci da ɗaukaka? Sai ya fito da wannan hanya. Shine suke cewa inna hadha la shay'un yurad, wannan abu akwai manufa. Meye manufar? Mutum ɗaya ya tashi a gari yana cewa ku zo ku bauta ma Allah, yana da manufa. Manufar yana so ya samu ɗaukaka. Ba shakka yana daga cikin abin da suka jefi annabi da shi bayan sun karyata shi, sannan kuma suke cewa yana da manufar samun girma, ai ɗaukaka ce annabi yake so ya samu. Daga cikin hujjojinsu suka ce,
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Suka ce ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, ba mu taɓa jin wannan ba ga al'ummar da ta ƙarshe, milla ta ƙarshe. Milla ta ƙarshe ita ce Kiristaniti. Suna cewa ba su taɓa ji ba. Da a ce gaskiya ne da sun samu labari ta wajen nasara, amma tun da an ya kasance ba su ji labari, wato addinin da shi annabi ya zo da shi bai yi kama da na nasara ɗin ba, tun da addinin annabi Muhammad bai yi kama da na nasara ba, in haza illa ikhtilaf, wannan ba komai ba ne face kirkira. Ya za a yi addinin annabi Muhammad ya kama da na nasara? Abinda suke cewa ai addinin da nasara suka riƙe shine salisu salasa, ai Allah ba ɗaya ba ne, ɗayan uku ne, ko dai Allah ko Maryam ko Isa. Kaga kenan abin bautan ba ɗaya ba ne. To kenan ko da addinin ma da aka saukar daga sama, to na ƙarshen ma gashi ya zo da cewar Allah ba ɗaya ba ne, ya za a yi a zo a ce mana wai Allah ɗaya? To sannan ma kuma hujjar bata ƙare ba, suka ce
أو أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
A unzila alaihi dhikru min bainina, sannan ma muƙaddara gaskiya ne Allah ya aiko ɗan sako, to wai me yasa za a zaɓi Muhammadu shi kadai? Wa ya fi a garin nan ne? To kaga tunani irin na kafiri. Saboda haka idan Allah ya zaɓe su, suna ganin ya kamata a ce su ne masu zaɓin ba Allah ba, su za su zaɓuwa za a ba shi shugabanci a gari. A unzila alaihi zikiru min bainina, sai aka zaɓe shi, aka saukar mar da zikiri min bainina, a tsakaninmu. Kaga azzikiru ya zama alqur'an. Saboda haka yasa azzikiru yana cikin sunayen alqur'ani. Ashe an saukar ma annabi, an saukar Muhammadu qur'ani min bainina, a tsakaninmu. Bal hum fi shakkin min zikri, Allah ya ce suna dai ta shakka game da alqur'ani da na saukar, game da hukunci. Ballan ma ya zuƙo azabin, Allah ya ce ba su kai ga ɗanɗana azaba ba ne tukuna. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Da suke cewa dan me za a zaɓi Muhammadu shi kaɗai a bashi manzanci a gari? Sai Allah ya ce to am indahum khaza'inu rahmatu rabbika?
Taskar rahamar Allah a hannunsu take? Inda Allah ya ba su ajiyar rahamarsa, to bai yawa su ce muna da zaɓi akan wanda za a aika. Taskar Allah ba a hannunsu take ba. Al-azizul wahhab, shi ko Allah mabuwayi ne. Idan aka ce mabuwayi, ba abin da ya gagare shi, kuma Allah al-wahhabu ne, mai kyauta ne ba dan ka cancanta ba. Saboda haka Allah yana iya ɗauko ɗa ya ba shi kyauta, uba bai samu ba. Yana iya ɗaukan mummuna ya ba shi kyauta, kyakkyawa bai samu ba. Shine alwahabu. Allah yana ba da kyautansa ga wanda shi ya zaɓa, ba wanda kai ka zaɓa ba. Saboda ka taskar Allah a hannunsa take, shi kuma Allah babu mai iko a kansa. Shine sai Allah ya sake tambaya.
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Am lahum mulku samawati wal ardi, ko mulkin samai da ƙasa yana wurinsu, suna da mulkin sama da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ya zo a tsakaninsu. Idan suna da wannan mulkin, faliyar ta fil asbabi, to sai su haura ta hanyoyi. Falyas'adu fil asbabi allati tusiluhum ila sama'i. Tunda idan kana da iko da sama da ƙasa, kaga kenan ka san hanyar da za a shiga a wuce. Shi yasa sai Allah ya ce to idan suna da ikon sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, to suna da hanyoyi, sai su bi hanyoyin. Idan sun bi hanyoyin, sai su ɗauko wahayi su saukar ma wanda suke so, tunda wahayi dai daga sama ne. To kaga kenan mulkin sama da ƙasan ma ba nasu ba ne, sannan kuma wahayin ma ba a hannunsu yake ba. Shine sai Allah ya ce rabu da su, jundun ma hunalika.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Allah ya ce jundun, waɗannan su ɗin ma runduna ce, ma hunalika mahzumun, jundun runduna ce, wato Qurayshawa. Allah ya ce su ma runduna ce guda daga cikin rundunonin da Allah ya tarwatsa su a zamanin da. Mahzumun min al-ahzabi, idan aka ce mahzumun, rundunonin da Allah ya tarwatsa su dan suna da yawa. Shi yasa sai Allah ya ba da misalin irin waɗannan rundunonin waɗanda dama ya hallaka su a zamanin da. Ya ce kazzabat.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون وإخوان. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Kazzabat qablahum, Allah ya ce kafin mutanen Makka su karyata Annabi Muhammad, kafin su su karyata, ba su suka fara ba. Kazzabat qablahum qaumu Nuh, sai Allah ya fara da mutanen farko, su ne mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, sun karyata. Da Fir'auna mai turke, mai turke na kafa mulki, shi ma ya karyata Annabi Musa da Annabi Haruna. Allah bai dakata haka ba, ya ce
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك.
su cutar mutane in sun zo awu. Idan ka zo awun hatsi za a cuce ka, idan za ka auna nauyinsa ne ma a cuce ka, nauyin kayan da za ka saya. Wa ifsadi amwalihim, suna ɓata dukiyar su, yi ɓarnar dukiyar mutane, wato macuta ne ƙwarai. Wannan ya zo ta bayanin Qatada bin Di'ama, ya ce ba asallahu Shu'aiban ila ummatayn. Shi al-Imam Qatada yake cewa mutane kashi biyu ne waɗanda Allah ya aika Annabi Shu'aibu gare su, akwai ahlu Madiyana, sannan akwai ashabul aika. Amma akwai malaman da ke ganin ahlu Madiyana hum ashabul aikati. To Allah da ya ƙirga waɗannan da Allah yake kirgawa duk an hallaka su. Shine Allah yake kwantar da hankalin Annabi Muhammad. Allah yana kwantar da hankalin manzonsa, ya ce ka ƙyale waɗannan mutanen Makkan, jundun jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzabi, su ma runduna ce daga cikin rundunonin da Allah ya tarwatsa su a da ba su fi ƙarfinsa ba. Wato kamar ana cewa Annabi kar ka damu, kamar yanda mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Fir'auna, Samudawa, mutanen Annabi Lut da mutanen Annabi Shu'aibu, kamar yanda suka ƙaryata manzanni, waɗannan ma hakan suke, kuma abin da ya samu waɗancan zai samu waɗannan. Shi ne yasa da Allah ya ƙirga su sai ce ula'ikal ahzabu. To ai waɗannan su ne rundunonin.
Kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Shu'ara, kazzaba ashabul aikatil mursalin. Wato idan aka ce ashabul aika, ana nufin mutanen Annabi Shu'aib. Me Allah ya tabbatar a gaba?
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
In kullun, kowanne daga cikin waɗannan da muka ƙirga, babu wani illa kazzabar rusula, face sun ƙaryata manzanni dukkansu, yadda Allah ya ƙirga mutanen Annabi Nuhu, Adawa, Fir'auna, Samudawa, ya ce duka sun ƙaryata manzanni. Me ya faru? Fa haqqa iqab, sai azaba ta sauka. Na aka ce haƙƙa wajabat, idan azaba ta sauka kaga Allah ya hallaka su kenan. Don haka duk waɗancan na bayan Allah ya ce na hallaka su, waɗannan fa sai ya ce
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Sai Allah ya ce wa ma yanzuru haula, su ma waɗannan na Makka, yana gaya wa annabi, saboda ka sa annabi ya samu rarrashin Allah a lokacin da yake isar da saƙo. Allah yakan rarrashi annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi Alqur'ani kusan ko ina haka zaka gani. Zai yi wuya a ɗauki sura guda a ƙare ta ba tare da an yi rarrashi ga manzon Allah ba. Allah ya ce wa ma yanzuru haula, waɗannan ma da kake gani, ai ba abin da suke jira illa sayhatan wahida, face ƙara ɗaya. Kuma idan wannan ƙara ta zo, ma laha min fawaƙin, ba ta komawa. Wato ba abin da zai hana ta tabbata. Idan ƙarar ta zo, ba abin da ke iya mai da ita. Allah bai tabbatar da zai hallaka su ba, amma ya tsoratar da su. Ƙara guda ta ishi garin Makka, Allah ke gaya musu saboda su gane ba su gagari Allah ba. Amma Allah bai nuna cewar zai hallaka su ba. Yana cewa ba abin da suke jira face ƙara ɗaya, wannan ƙarar kuma in ta zo ba abin da ke mai da ita. Ai kaga bai ce za ta zo ba. Ana tsoratar da su ne saboda Allah ya sani mutanen Makka za su musulunta, kuma Allah ba zai hallaka su ba. To nan sai Allah ya ba mu labari har yanzu.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Sai aka samu mai karambani daga cikin mutanen Makka, shi bai ma san azabar ma jiransu take ba, har ma roƙonta yake yi. Kaji fa Allah ya ce wa ma yanzuru haula'i, ba abin da suke jira face zuwan azaba. Sai aka samu wani kafiri mai tsaurin kai. Allah ya ce wa qalu, suka ce rabbana, ya Allah, ajjil lana qittana, ka hanzarta mana namu rabo na azaba qabla yawmil hisabi, kafin tsayuwar ranar hisabi. Kafiri da ganganci da rashin hankali, wai shi yana son ma a bashi azabar shi daga duniya, kar ma a je lahira. Wannan ya samu hadisin Anas bin Malik, kuma yana Sahih Bukhari. Wa ya faɗi wannan? Abu Jahal ne. Saboda haka Abu Jahal da kake jin labarinsa ba ƙaramin kafiri ba ne, gangancinsa ya wuce misali. Anas ya ce Abu Jahal ne wannan addu'a, Allahumma in kana hadha huwa al, ya Allah, in dai ya tabbata abin da Muhammadu ya zo da shi shine gaskiya, min indika, daga wurinka ne, fa amtar alaina hijaratan min sama, to kai mana ruwan duwatsu, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi. To kaga wannan rashin hankalin ya kai iyaka. Maimakon idan gaskiya ne Muhammadu daga wurinka ya zo, Allah ka samu iya yadda da shi, tunda ka yadda Allah ne ya aiko shi, to don me za ka yi hasada da wanda Allah ya aiko shi? Tunda shi Allah ya zaɓe shi, kaga ai Allah in ya zaɓi bawa akwai dalilin da ya sa Allah ya zaɓe shi, akwai dalili. Idan aka ce Allah shi ya aiko ne, to mafi dacewa shine ka yi roƙi Allah ya shiryar da zuciyarka, amma ba wai saboda kana ƙin wani don gaskiya ta zo ta wajensa to gwamma ma a halaka ka, ba za ka karɓi gaskiyar ba. To a lokacin ma da Abu Jahal ya faɗi wannan, Allah bai saukar da azaban ga Abu Jahal ba, sai Allah ya saukar da aya ta 33 ta suratul Anfali, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Sai Allah ya ce Allah ba zai musu azaba ba in dai kana garin.
Ashe kaga har yanzu dai akwai rahamar Allah ga mutanen Makka, duk tsagerancin da suke yi ga manzon Allah. Yace kuma Allah ba zai saukar da azaba gare su ba idan dai suna istighfari. Kaga ya nuna cewar duk maganar da za ka yi, duk zunubin da za ka yi, in za ka nemi gafaran Allah, to wallahi Allah zai gafarta maka. Amma dan Allah bai saukar da azaba a yanzu din ba, kada Abu Jahal ya ɗauka azabar ba za ta zo ba. Shine sai Allah ya ce wa ma lahum alla yu'azzibahumullah wa hum yasudduna anil masjidil harami. Me zai hana Allah ya musu azaba baya ga cewa suna hana mutane isa ga Ka'aba, suna hana mutane musulunta? Kaga wannan sai zama alkawari, Abu Jahal ko da Allah bai hallaka shi ba sai ya mar azaba. Kuma abin da ya faru kenan, Abu Jahal yana cikin waɗanda suke cikin azabar Allah. To wannan yana Sahih Bukhari, inda Imam Bukhari yake fassara ita wannan aya, wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq, yana hadisi na 4371, kuma yana tafsirin Suratul Ma'arij. Don a nan ma Allah ya ba da labarin wannan roƙon farkon Suratul Ma'arij. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', mai roƙo yake roƙo a saukar mai da azaba, yana roƙon azaba wanda dama can ko mai aukuwa ne, bi azabin waqi'. Sai Allah ya ce lil kafirina laysa lahu dafi'un. Ai wannan azabar dama tana zuwa, babu mai tunkuɗe ta ga kafirai. To ku duba yadda annabi ya fama, don farkon Suratu Sad yana nuna maka yadda manzon Allah ya fama da mutanen Makka, ya yi fama da mutanen Makka. Saboda haka sai Allah ya ba mu annabi Muhammad haƙuri. Me ya ce masa?
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Sai Allah ya ce isbir ala ma yaqulun, ya kai Muhammad kai haƙuri da abin da suke faɗa, kai haƙuri. In ka dubi Alƙur'ani zaka ga irin wannan suna da yawa. Fasbir sabran jamila, haka dai Allah ke ba mu annabi haƙuri. Ka yi haƙuri game da abin da suke faɗa, su gaya maka matsafi, su gaya maka maƙaryaci, duk abin da suke faɗa ka yi haƙuri, in ji Allah, saboda aikin Allah kake. Wadhkur abdana Dawud, sai ka riƙa tuna bawanmu. Saboda ka idan aka ce Sad wal Qur'ani zizzikir, kaga kenan Alqur'ani mai ambaton labarin bayan Allah na ƙwarai. Saboda haka yasa da Allah ya rantsuwa da wannan kalma Alqur'ani mai zikiri, wato Alqur'ani mai ba da labarin bayan Allah na ƙwarai. Saboda haka in ka dubi Alqur'ani zaka ga labarin salihai, labarin waliyai, labarin manzanni. Isbir ala ma yaqulun, kai haƙuri da abin da suke faɗa. Wadhkur abdana, ka tuna bawan mu Dawuda zal aidi, mai ƙarfin hali, innahu awwabun, lallai mai komawa ne ga Allah. Abinda Abdullahi bin Abbas yake fassara zal aidi, yana ya ce zal quwwati fil ibada. Abinda yasa Allah ya ce ma Annabi Muhammad ya tuna Annabi Dawud. Duk inda ka je Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka tuna wani, to ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne, yana da wani abin koyi wanda ake son annabi ya yi koyi da shi. Saboda haka yasa aka ce ma annabi ka yi koyi da Annabi Dawud da ka riƙa tuna labarinsa, tunda Allah ya karantar da annabi labarai game da Annabi Dawuda, ya riga ya sani. To nan ma sai ya ƙara mishi ya ce me?
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Saboda haka yasa ake cewa Annabi Dawud yana daga cikin mutanen da Allah ya fi jinjina musu akan bautar Allah. Idan ana maganar ibada, to idan an kawo kan Annabi Dawud da sai kai saranda. In dai bautar Allah ne, da an ce Annabi Dawud to magana ta ƙare. Yana daga cikin abin da Allah ya masa wanda bai ma wani ba, domin Allah yakan ba da ni'imarsa ga bawa, ba lalle ba ne ya raba irin ta ga kowa. Baiwa kyauta ce ta Allah. Saboda haka zaka samu wasu annabawan Allah ya musu kyautan da shi kansa manzon Allah bai samu ba. Amma in ka dawo ga annabi fa, zaka samu ya tara mar kyaututtuka wanda karkab in ka haɗa annabawan ba a ba su irin shi ba. Amma ba zai hana a samu wani annabi a zamanin da ya samu kyautar da Annabi Muhammad bai samu ba.
Inda a ce annabi ya samu, da Allah bai ce kai koyi da shi ba. Kaga sai Allah ya ce wadhkur abdana, ka tuna bawanmu. Allah ya ce annabi Dawud zal aidi mai tirjiya ne akan ibada, sannan innahu awwabun, mai komawa ne ga Allah. Don zaka samu wani zai yi ibada mai tsanani a yau, amma ba zai sake ba sai baɗi. Idan ya yi ibadar a yau, to ba a sakewa sai baɗi. To ba haka annabi Dawud yake ba. Allah ya ba su shaidan abu biyu: na ɗaya tarjiyar ibada, sannan na biyu maimaitawa. Ibadar mai wahala kuma za a yi ta gobe, za a yi ta jibi, za a yi ta gata, ba fashi. Shine sai Allah ya ce inna sakharna jibala ma'ahu, sai muka hore duwatsu tare da annabi Dawud. Aka hore duwatsu tare da annabi Dawud, ba ma mutane ba. Ka san ɗan adam yana gajiya, amma dabba ba ta gajiya. Halittun Allah ba su saba ma Allah. Saboda haka sai Allah ya hore duwatsu, yusabbihna, suna zikiri, bil ashiyyi wal ishraq, da yamma da kuma lokacin bullowar rana. Al ishraq lokacin bullowar rana, shi yasa ake kiran nafila a wannan lokacin nafilar al ishraq. Allah ya tabbatar da cewa annabi Dawud alaihi salam da duwatsu suna zikirin Allah tare da shi. A suratul anbiya ifa aya ta 79 Allah ya ce wa sakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihuna, sai ya ce wa tayra. Kaga a nan sai Allah ya shigar da tsuntsu a can, amma a nan sai Allah ya raba ayar kashi biyu. A suratul anbiya Allah ya ce wa sakharna aljibala wa sakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihuna wa tayra wa kunna fa'ilin. Anan kuma fa da Allah ya ce inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashiyyi wal ishraq, sai ya ce me?
والطير محشورة كل له أواب.
Allah ya ce wa tayra mahshura, tsuntsaye su ma akan tattaro su. Majmu'a shine mahshura, ana tattaro su ga annabi Dawud. Kaga annabi Dawud ba ma aikinsa ba ne, aikin Allah ne. Yana taro tsuntsaye, kuma a nan ba a nuna wani jinsin tsuntsu ba, sai ya nuna cewa duk tsuntsun duniya yana zikiri tare da annabi Dawud. Shi sa Allah ya ce kullun lahu awwabun, duk wani tsuntsu yana biyayya ga annabi Dawud alaihi salam. Saboda ibadar annabi Dawud sai Allah ya mishi wannan mu'jiza, ya ba shi wannan daraja da kuma kyauta. Babu shakka annabi Dawud ya samu wannan kyauta. Kaga surori kamar guda nawa Allah ya mana bayani. Kaga suratul anbiya, a suratu saba'i ma aya ta 10 nan ma mun karanta ayan walaqad atayna Dawuda minna fadla. Sai Allah ya ce ma duwatsu ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. Kaga nan Allah ya yi umarni. Allah ya ce ma duwatsu ya ku duwatsu da ku da tsuntsaye, ku koma da ibadar ku, ku riƙa yin ta tare da Annabi Dawuda. Saboda kowace dabba da irin tsarin ibadar da take ma Allah, da lokacin da Allah ya ware mata. Tsuntsaye da kake gani akwai lokutan ibadar su, akwai yanayin ibadar, akwai tsarinsa. To amma sai Allah saboda ya daraja Annabi Dawuda, sai Allah ya ce da duwatsu da tsuntsaye, lokutan da aka ware muku na ibada ku daina, ku dawo ku yi tare da Annabi Dawuda. Ba shakka wannan daraja ce. In ka dawo suratul namli, wa warisa Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Annabi Sulaiman yake cewa ya ku jama'a, ya ku mutane, Allah ya sanar da mu maganar tsuntsaye, kuma Allah ya ba mu duk wata kyauta na daraja da za a iya ba mu ɗan adam. Annabi Suleiman ya ce inna haza la huwal fadlul mubin, lalle haƙiƙa wannan falala ce mabayyaniya. To dama abin da Allah yake so kenan. Shi Allah in ya maka ni'ima to baya jin haushi don ka ji daɗin ni'ima. Ai ya maka ni'ima ne don ka ji daɗi. Abinda kawai Allah yake so ka yadda shi ya maka, sannan kuma ka yi abin da yake so a yi. Magana ta ƙare. Saboda ka in Allah ya baka kuɗi ka yadda ba dabara ka bace. Duk iliminka, duk wani sababi da ka bi ka samu kuɗi, wallahi ka daina tunanin dabaranka ne, Allah ne ya baka. Saboda shi ya sauwaƙe wannan hanyar ma da ka samu. Inda bai sauwaƙe ta ba da ba za ka samu ba. In ka samu, Me ya kamata? Ai akwai abubuwan da Allah ya ce a yi, to ka yi. To sannan kuma kar ka manta Allah shi ya baka, don haka kai ta godiya. Abinda Annabi Suleiman ya yi kenan, ya yi godiya ga Allah da shi da mahaifinsa. Abdullahi bin Abbas ya karanta wannan ayar da muka karanta, aya ta 18, inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashiyyi wal ishraq. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce kunna salatul ishraqi. In kana neman mafari game da sallar al-ishraq, wace sallah ce ake kira nafilar al-ishraq? Ita ce nafilar da in bayan sallar asubahi ka zauna a masallaci, ka yi zikirin Allah, rana ta bullo, to ba za ka yi nafilar a daidai wannan lokacin ba. Idan rana ta bullo sai ka ɗora minti 15 a kai, sannan ka yi nafila. Saboda manzon Allah ya hana a yi sallah a lokacin da rana take bullowa sai ta ɗaga. To idan rana ta ɗaga ɗin nan, nafilar da za ka yi raka'a biyun nan ita ce ake kira salatul ishraq. Waye ya fara yin ta? Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi Dawud ne. Saboda haka wannan sunna tana da ƙarfi, sunna ce ta Annabi Dawud, kuma manzon Allah ya raya ta ta zama sunnar Manzon Allah. Kaga sunna ce ta annabawa. Saboda haka yana da falala bayan sallar asubahi ka zauna kai zikirin Allah. Idan rana ta bullo ka ƙara minti 15 a kai, sai ka yi nafila raka'a biyu. Salatul ishraq sallar walha ce. Don haka dan mutum ya yi raka'an fiye da biyu bai yi laifi ba. Wani hadisin yana al-mustadrakul Imam al-Hakim da kitab musannaf na al-Hafiz Abdurrazzaq, yana kitab musannaf na Ibn Abi Shayba, yana mujallar na biyu shafi na 407. Kyautar Allah ga Annabi Dawudu ba ta ƙare ba. Me Allah ya ce?
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah ya ce wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafa mulkin Annabi Dawud. Idan Allah ya ce ya ƙarfafa mulkin mutum, to ka san wannan mulki ya yi ƙarfi. Annabi Dawud ya samu mulki mai ƙarfin gaske. To kuma abin da Allah yake karantar da mu shine Annabi Dawud ya samu kyakkyawan tsaro. Duk wani mai mulki yana buƙatar ya samu tsaro da rundunoni da sojoji. To duk inda ake son mai mulki ya samu ƙarfi da tsaro, Annabi Dawud ya samu. Shi yasa Allah ya mai da aikin makansa. Shaddadna mulkahu, mun ƙarfafa mulkin Annabi Dawud. Saboda ka in ka tafi fadan ba ka iya ganin Annabi Dawud sai in ka bi matakan tsaro. Ba zai yiwu ba. Ga sojoji, ga jami'an tsaro. Allah ya ce wa atainahu hikima, kuma muka bashi annabci. Gashi annabin Allah kuma mai mulki. A ƙarshe fa faslal khitab, Allah ya bashi ilimi na yanke alƙalanci, ilimi basira na alƙalanci. Saboda ba kowane malami ne yake iya zama alƙali ba, sai mai basira. Saboda wani abin ba ilimi ba ne, basira ce da hikima, ta nan shugaba ke iya warware matsala. To duk inda shugaba yake buƙatar basira da ilimi, Allah ya ba mu Annabi Dawud alaihi salam. Dan kalmar faslal khitab ta samu fassara daban-daban, ta samu fassara daban-daban, amma wannan ita ce fassarar da ta game duka sauran fassarori. Allah ya ba mu Annabi Dawud da ilimi na yanke hukunci, shine faslal khitabi, ilimi na rarrabe maganganu. Saboda haka wannan in ya zo da maganarsa, wancan ya zo da maganarsa, Annabi Dawud sai ya gane, sai ya gane mai ƙarya, ya gane mai gaskiya. Shi alƙali idan yana sauraron ƙaran mutane, inda za ka tambaya alƙali zai gaya maka, wani mutumin ta ƙararsa, ta maganarsa kawai, ba amma bai ma gama magana ba, alƙali ya sani mai laifi ne. Ta maganar kurum, yanda yake magana, alƙali zai gane. Kuma wani yana buɗe baki ya yi magana, saboda ya ƙware maha'inci, wallahi alƙali ba zai iya ganewa ba. Sai da manzon Allah ya faɗa shi da kansa, ya ce to na fahimta wani zai iya zuwa saboda ya iya magana in ɗauki hakkin wani in bashi, to idan ma yana ganin ya iya magana ya sani wuta ya ci. Manzon Allah sai da to kaga idan an samu wanda zai je kotun manzon Allah ya faɗi magana annabi bai iya gane ta ba, wannan ya tabbata, annabi ya faɗa.
Wallahi a zamanin manzon Allah zaka samu mutum ya kawo ƙara ko a kawo ƙararsa, saboda iya magana shi kansa manzon Allah ba zai gane mai laifi ba ne. Shi yasa sai annabi ya gargaɗi sahabbai ya ce, to wallahi duk kun iya magana, na ɗauki hakkin wani na baka wuta ka ci, ko ban gane ba lahira sai ka biya. To idan annabi ba zai gane ba, kaga akwai mutumin da saboda tsabar iya zalunci alkali ba zai iya gane shi ba, ba zai iya ba. To shi annabi Dawud Allah ya masa basira na gane masu laifi ta wajen hukunci, shine faslal khitab, yanda yake ake rarrabe magana, magana kowace iri, don ita magana tana da siffanta da tsarinta. Maganar makaryaci daban ce, maganar mai gaskiya daban ce. Duk mutumin da ke da laifi in yana magana, ta maganarsa za a iya samu inda ya tuntuɓe. To idan mutum yana da basira zai iya gane wannan gurin. Kuma har turawa suna amfani da irin wannan. Saboda haka za ka gani idan ana tuhumar mutum akwai na'urar da za a sa a jikinsa, ce ka yi bayani. Wannan na'ura tana jikinsa, in ya taho inda gaban ƙarya take sai dan ji razana, to wannan na'urar za ta nuna ce a wannan makaryaci ne. Wannan ta wannan ne turawa suka gano, wanda shi annabi Dawud da wannan Allah ya ba shi iliminsa. To amma duk da haka sai Allah ya ce,
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب.
Sai Allah ya ce ma annabi Muhammad, hal ataka naba'ul khasmi, ko labarin masu jayayya ya zo gare ka ya kai Muhammad? An taɓa samun masu jayayya mutane, in aka ce alkhasmu ana nufin masu jayayya da juna, akwai wata rigima da ta shiga tsakaninsu. To dama Allah ya ce shaddadna mulkahu, mun ƙarfafa mulkin annabi Dawud. Saboda haka annabi Dawud da in ka je fadarsa akwai jami'an tsaro, akwai masu gadi, ba ka iya wucewa da sauri. Amma waɗannan masu jayayyan saboda suna son sai annabi Dawud ya yi hukunci a tsakaninsu, tasawwarin mihrab, sai da suka tsallaka katangar masallaci, sai da suka shigo ma annabi Dawud duk da wannan tsaron. Me Allah ya ce a gaba?
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغي بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Iz dakhalu ala Dawuda, sai gashi sun faɗo ma annabi Dawud alaihi salam. Wannan shi yake nuna maka duk tsaron da kake da shi daga Allah ne. Kuma idan Allah ya nufin za a samu matsala a tsaronka, to wallahi sai an samu. Ka duba duk tsaron da Allah ya faɗa, sai da ma Allah ya danganta tsaron annabi Dawud da makansa. Shaddadna mulkahu, mu muka ƙarfafa mulkin annabi Dawud. Sai ga wasu sun tsallaka ta katanga sun faɗo ma annabi Dawud. Saboda ƙarfin tsaron da annabi Dawud yake da shi, da ya gansu, fa fazi'a minhum, sai ya razana. Annabi Dawud ya razana. A ce shugaban ƙasa duk irin wannan tsaro, kana buɗe ƙofan ɗaki sai ka ga wani yana zaune akan kujera. Kaga nan sai dai kai ta bashi haƙuri, don kuma maganar tsaro ya ƙare. Annabi Dawuda sai ya firgita. Kalu suka ce, la takhaf, kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro. Khasmani baga ba'duna ala ba'din, mu khasmani, khasmani masu jayayya ne kashi biyu, shine khasmani. Muna jayayya mu kashi biyu ne, kuma abin da ya faru shine baga ba'duna ala ba'din, sashin mu ya ƙetare iyaka masashi. Saboda ka yi sa fahakun bainana, sai ka yi hukunci a tsakaninmu bil haqqi, da gaskiya, wala tushtit, kar ka yi zalunci, shine kar ka saba ka'ida, la tab'ud anil haqqi, wahdina, ka shiryar da mu ila sawa'i sirat, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Wannan ya nuna cewar mutanen ƙauyawa ne, saboda yayi kama da yanda aka samu su ƙauyawa suka zo ga manzon Allah. Ɗaya ɗansa ya yi lalata da matar ɗaya, da suka zo magana, ka yi mana hukunci da littafin Allah, ka yi adalci. A'a, to annabin Allah za ka ce ya yi adalci? Bare kuma kai da ka ƙetare katanga ma ka shigo gida, kana gaya min wani adalci? Kaga abin da suke ce ma annabi Dawuda, Suke ce ma Annabi Dawud, kai mana hukunci da gaskiya, kar ka saba ƙa'ida, shine la tushtit, kar ka saba ƙa'ida, wahdina ila sawa'i sirat, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Wanda shi ya nuna cewa mutanen da ke zama karkara sau da yawa za ka samu ba su iya magana ba, amma kuma annabawa suna haƙuri da su. Rashin iya magana su bai sa annabawan sun tunzura ba. Wannan shi ya sa Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ka tuna Annabi Dawud, ka yi haƙuri irin nasa. Kuma abin da ya faru da manzon Allah kenan. Yanda Annabi Dawud aka samu masu ƙara sun yi irin wannan ɗanyen aiki, suka gaya mar irin wannan magana, Annabi Dawud bai tunzura ba. Haka ma manzon Allah, in ka dubi hadisin al-Imam Bukhari da Muslim, a lokacin da waɗannan ƙauyawa suka zo da ƙara gabansa, manzon Allah bai yi fushi ba, saboda ba ƙauye ya faɗi maganar banza gare shi, ya faɗi maganar da bata dace ba. To daga cikin ƙarar da suka yi, ya ce inna haza.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
To ɗaya, wannan ayar ita ta nuna cewar mutum biyu ne, ba gayya ba ce. Amma in ka dubi bayanin da ya taho tun daga baya na ba'ul khasmi, al-khasmu baya nuna adadin mutane, suna da yawa. Haka nan da suka ce la ta khasmani baga, khasmani baya nuna mutane biyu ne, sai dai a nan sai ya tabbatar da ashe mutane biyu ne. Inna haza akhi, kaga mutane biyu ne. Wannan dan uwana ne, lahu 99 na'ja, yana da tumakai 99, yana da tunkiya 100 ba ɗaya. Waliya na'jatun wahida, ni ko ina da tunkiya ɗaya tak. Faƙala, sai ce akfilni haka, lamunta mun tunkiyarka. Wa azani, kuma ya buwaye ni, fil khitabi, ta wajen magana, ya buwaye ni akan lallai sai in bashi tunkiya ɗaya ya haɗa ya zama 100. To shine ya kama na ce bari mu zo wurinka. To da jin wannan, mai Annabi Dawudu ya ce?
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji. Nan take sai Annabi Dawud da ransa ya ɓaci da ya ji wannan ƙara. Mutum ne fa yana da awakai, yana da tumakai 100 ba ɗaya, wancan kuma tunkiyarsa ɗaya. Ya zo ya samu wancan mai tunkiya ɗaya, ce ka bani ɗayan naka in haɗa su zama 100. To kaga yana nuna tun da kai matsiyaci ne ba za ka yi arziki ba, ba ni ne in ƙara. Wannan shi yasa Annabi Dawud da ransa ya ɓaci. Kai mai 100 ba ɗaya, kai ke sha'awar ma mai ɗayan ma ya baka. In ka lura kuma rayuwar ɗan adam a nan haka take da yawa, ba duka 'yan kasuwa ba, amma za ka samu da yawa masu kuɗi sun fi son shi talakan ma ya ba su abin da ya mallakan su ƙara a maimakon su ba shi. Musamman da mutumin ya ce wa azzani, mutumin ya fi ƙarfi na, ya buwaye ni da mita, sai dai in bashi ɗaya. Nan take Annabi Dawud ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni'ajihi, ya cuce ka da ya ce ka bashi, da ya roƙe ka ka bashi a tunkiyarka ya haɗa da tumakansa. To nan take Annabi Dawud sai ya ci gaba da kuma bayanin halin mutane. Wa inna kasiran min al-khulata'i, da yawa ko hulɗa ce ta haɗa mutane, hulɗa na kasuwanci, kamar misali a haɗa jari a samar da kamfani, to la yabghi ba'dhum ala ba'd, sai ka samu sashi na cutan sashi. Kuma haka ne har yanzu, duk inda aka ce ma an kafa kamfani, to insha Allah da kyar a gama lafiya, sai kaga wani tunaninsa ya za a iya cucuwa ne. Sai Allah, Annabi Dawud ya ce illal ladina amanu wa amilu salihati, sai dai waɗanda suka yi imani Kuma suka yi ayyuka ingantattu. Ashe ya nuna ba a rasa mutanen ƙwarai. Allah ka samu a ciki. Annabi Dawud sai ya ce wa qalilun mahum, in ma akwai to kaɗan ne, ba su ma da yawa. Amma take dama Allah bai barin annabawa akan kuskure. Idan annabi ya yi kuskure, Allah zai nuna masa, kuma nan take zai gyara. Nan take zanna Dawudu annama fatannahu, annabi Dawud sai ya tabbatar fitina ce muka mar. Kaga Allah ya mai jarabawa. Saboda haka Allah yana jarabawa hatta ga manzanni, hatta ga annabawa. Kar ka ɗauka wai mu ne kaɗai fitina take samun mu. A'a, ai kaji yanda Allah ya kira ta fatannahu. Nan take annabi Dawudu ya gane mun jefa mar fitina. Saboda haka Allah yana jefa fitina ga ɗan adam. Duniya dama wani fitina ce. Haka Allah zai ta mana jarabawa da alheri, ya wasu jarabawa da sharri har dai zuwa ƙarshen duniya. Allah ka samu iya cin jarabawa. Annabi Dawud da ya tabbatar kalmar zanna a nan ta haƙƙaƙa ne. Dama malamai sun ce idan ka ga zanna a cikin Alƙur'ani, musamman dai idan Allah yana magana game da annabawa, nan tabbas ne kawai. Annabi Dawud ya tabbatar Allah ya fitine shi, ya jefa mar fitina, jarabawa. Nan take fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafaran Allah, wa kharra, ya faɗi raki'an. Idan an ce an faɗi, ba za a ce ruku'u ba. Shi yasa kalmar ruku'u a Alƙur'ani tana zuwa da ma'anan sujuda. Annabi Dawudu ya faɗi ya yi sujuda nan take, wa anaba, ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To a daidai wannan gaba aka samu ƙarya da aka danganta ma annabi Dawud alaihi salam. An danganta ƙarya ga annabi Dawud. Kuma wannan ƙaryar hadisi ne ma wanda aka samu ta riwayar Anas bin Malik akan cewar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya ba da labari, wai manzon Allah ya taɓa cewar inna Dawud alaihi salam, wata rana annabi Dawud hina nazara ila mar'ati, ya ga wata mace, fahamma biha, sai sha'awar ta ya shiga ransa annabi Dawud. To ita wannan mata kuma matar aure ce, fahamma biha, saboda haka annabi Dawud ya yi sha'awar ya mallake ta. Faqata'a ala bani Isra'ila ba'san wa ausa sahibal ba'si. Saboda haka sai annabi Dawud ya shirya tawagar mayaka za a tafi yaƙi, shine alba'su, tafiyar za a je yaƙi ban da shi, kamar asariya kenan. To hadisin ana cewa alba'su, idan aka ce alba'su, annabi ya tura sojoji, shi bai je ba. To da ya tura sai ya gaya ma kwamandan, idza habara al-aduwwu faqarrib fulanan bayna yaday tabuti. Dama akwai wani akwati wanda Allah ya sanya ragowar kayan Annabi Musa da Annabi Haruna a ciki, wanda banu Isra'ila suna tabarruki da wannan tabutin, wanda labarinsa ya zo a suratul Baqara. Labarinsa yana suratul Baqara. To wannan tabuti din, akwatin, idan za a tafi yaƙi, to kwamanda shi ke riƙe shi a gaban yaƙi. Ana tawassuli da wannan tabutin sai a samu nasara. Kasan annabi Dawud ya yi jihadi, ya yi yaƙi kamar yadda manzon Allah ya yi. Fakana zalika tabutu fi zalika zaman, sai manzon Allah ya ce to zamanin annabi Dawud akwai wannan akwatin, akwai wannan akwatin yustansaru bihi. Manzon Allah ya ce ana neman nasaran Allah ta yin tabarruki da wannan akwatin. Faman qudima baina yaday tabuti, to idan aka tafi yaƙin ba kowa ake sa shi a gaban akwatin ba, sojoji wasu na gaba wasu na baya. Duk wanda aka sa shi a gaban akwatin nan to ba zai dawo da rai ba, saboda kamar an zaɓe shi kenan, ba a son ka juya baya. Ka san gudu ga yaƙi ma laifi ne. Lam yarji hatta yuqtala aw yanhazima anhu al-jaysh alladhi yuqabiluhu, ko dai a ci nasara a yaƙin ko shi ya mutu. Saboda haka duk wanda zai mutu na bayan akwatin ne, ba na gabansa ba. To sai annabi Dawud ya gane matar wannan mutumin da mijin matar da annabi Dawud ya gani yake sha'awa, sai ya ce ma kwamanda, ka tafi yaƙi. Idan an je yaƙi, ka sa wannan mutumin a gaban wannan akwatin. Ka ga wannan labari bai dace da annabin Allah ba.
To amma kuma ya zo ta hadisin manzon Allah. Faƙudima, saboda haka da aka gabatar da mijin, da aka gabatar da mijin sai suka ci nasara a yaƙin. To kaga mutumin bai mutu ba. Da aka dawo, Annabi Dawud ya sake cewa a tafi wani yaƙin a sa shi a gaba, nan ma aka ci nasara a yaƙin. Da aka dawo ya sake cewa a tafi wani yaƙin a sa shi a gaba. To kaga ba mu nadama kenan, wanda wannan shi yake nuna Annabi Dawud ya yi azama sai dai a kashi, sai dai wannan mutumin ya rasu saboda ya auri matarsa. Wannan labarin ba shi da kyau, amma hadisin manzon Allah ne, shi yasa muke karantawa don mu tabbatar da ƙaryansa. To ana nan da aka sake tafiya yaƙi, ya sake gabatar da wannan mutumin, sai mutumin ya rasu. To yana rasuwa, Annabi Dawud sai ya aure ita wannan matan. To kaga Annabi Dawud dama can yana da mata 100 ba ɗaya, yanzu ya karɓi matan talaka guda ya haɗa sun zama 100. Shi wancan talakan ya mutu bai da ko guda. Sai ga mala'iku sun taho gidan Annabi Dawud. Mala'iku sai ga su nan sun bayyana ga Annabi Dawud alaihi salam. Da suka zo faƙasa alaihi alƙissa. Lokacin da suka zo su waɗannan mala'iku a siffan mutane, sai wannan ke tambayan Annabi Dawud, muna so kai mana hukunci. Kaga ɗan uwana ɗin nan yana da tumakai 100 ba ɗaya, ni kuma tunkiya ta ɗaya ne. Wannan ɗan uwa nawa ya nace ya turje sai dai in bashi guda, ya matsa sai dai in bashi guda ya haɗa su zama 100. Nan take sai Annabi Dawud ya kama faɗa, alhali kuma ya yi haka. To amma yana faɗan sai hankali ya dawo masa. Fafatina Dawud, sai Annabi Dawud ya gane ashe dai shi ya aikata wannan laifi, saboda ya tura wannan mutumin an sa shi a gaban mayaka bai mutu ba, ya sake turawa, ya sake tura, kaga ya turje. Shine ma'anan azzani fil khitabi. Annabi Dawud yana ankara fasajada, sai ya faɗi ya sujuda. To da ya sujuda ya gane ya yi ma Allah laifi. Fa makasa 40 laila sajidan, a wannan hadisin makaji sai da ya kwana 40 yana sujuda. Da ji ka san magana kuma ta zama ƙarya, ta zama tatsuniya. Kwana 40 yana sujuda, hatta na ba'az zar'u min dumu'ihi ala ra'sihi, sai da shuka ya fito a kansa da dalilin hawaye da ya zuba a ƙasa. Kaga kenan hawayensa ya zama ruwa, aka samu iri ya toho ya tsiro akan Annabi Dawud. To daga nan ka gane labarin ya zama ƙarya, ya zama tatsuniya. Wa akalatil ardu jabinahu, sai da ƙasa ta ci kumatun Annabi Dawud, ta ji goshinsa saboda sujudar da yayi. Ya ƙulu fi sujudihi, a sujudarsa yake cewa rabbi zalla Dawudu zallatan ab'ada ma bainal mashriqi wal maghrib. Ya kai Allah, ya kai Allah, Annabi Dawudu ya zame, zamewar da ta same shi ta fi tsakanin gabas da yamma. Rabbi in lam tarham da'afa Dawud, ya Allah idan baka yi jin kai ga raunin Annabi Dawudu ba, wa taghfir zambahu, idan baka gafarta mishi ba, ju'ilat zambuhu hadisan fil khaluqi min ba'dihi. Wata Annabi Dawud yana magiya ga Allah akan lalle Allah ya gafarta masa. Wannan hadisin ta bayanin da ya zo a ciki aka ce faja a Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu ya zo ga Annabi Dawud ba da 40 laila, bayan an samu kwana 40, faƙala sai ce ya Dawudu inna Allah qad ghafara laka alhamma alladhi hamamta bihi, Allah ya gafarta ma yunkurin da kayi. Faƙala Dawud, sai Annabi Dawud ya ce wa qad alimtu anna Allah ta'ala qadirun an yaghfira li, na sani Allah zai iya gafarta min alladhi hamamtu bihi, abin da na yi yunkuri. To amma wa qad araftu anna Allah adalun la yamilu, na san Allah mai adalci ne. Fa kaifa bi fulanin idza jaa yawmal qiyamah, yunkurin nawa na yadda Allah ya gafarta, amma in mun tashi a lahira wannan mijin matan ya zan yi da shi, ya zan yi da shi? Yace ya rabbi damil ladhi yake sai shi mala'ika Jibril ke cewa ai Allah yana iya sa wannan mutumin ya yafe maka. Ma sa'alta rabbaka zalika wala in shi'ita la af'alanna. Duk abin da kake so zan iya isar da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan labarin ya zo da riwayoyi daban-daban, zaka ga tsarin sama haka nan daban-daban. To babu shakka duk inda ka ji wannan hadisi ba daga manzon Allah ba ne, asali labarin Isra'iliya ne, labarin Yahudawa. Saboda haka yasa daga cikin waɗanda suka la'anci Yahudawa akwai Annabi Dawuda, saboda sun marƙarya. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda. Annabi Dawud yana cikin waɗanda suka tsine musu albarka, saboda banu Isra'ila su shirya ƙarya ma annabi ba komi ba ne, su ƙirƙiro labari su jingina shi ga annabin Allah su ɓata shi, wannan ba komi ba ne. To malamai sun ce wannan hadisi ko da yake ya zo a hadisi yana akwai dalilai da suke nuna cewar ƙarya ce. Na ɗaya, wanda ya ruwaito hadisin daga cikin tabi'ai mutum ɗaya tak ne, ba a taɓa samun hadisin ta wata hanya ba sai hanyarsa, shi ake kira Yazidu bin Aban ar-Raqashi. Yazidu bin Aban ar-Raqashi shi kadai ya ruwaito hadisin daga Anas bin Malik marfu'an. To kaga hadisi a ce in ya inganta daga manzon Allah a samu hanyarsa guda ce, kuma shi kansa wannan malamin da'ifun. Inda zaka dubi sharhin da masana hadisi suke, sun ce ba a ɗaukan hadisin shi, ba a ɗaukan hadisin wannan malami, wanda yana daga cikin dalilai da suke nuna cewar labarin ba gaskiya ba ne. To sannan na biyu, shi wannan labari za ka same shi a littafin Bible, yana tsohon alkawari. In kana neman labari cewa Annabi Dawud ya tura soja ya mutu, ya aure matarsa, in ka dubi Bible za ka gani yana nan a cikin Bible. Kaga wannan shi ya nuna cewar an ɗauko labarin sai aka sa shi a cikin littafin tafsiri. Da aka samu daidai wannan gaba na ayar sai aka mara da wannan ayar, ake nuna cewar ai abin da ayar take nunawa kenan. Wannan shine abin da yake nuna cewar labarin ba gaskiya ba ne, saboda asalinsa yana littafin Banu Isra'il. Na uku, babu wani daga cikin littafan hadisi manya waɗanda suka ba da labarin hadisin nan. Malamai sun ce ba ka samun hadisin nan sai a littafin Nawadirul Usul. Nawadirul Usul littafin wani malami ne, ba a ce mai al'imamu Tirmizi, ana ce mar Alhakimu Tirmizi. Alhakimu Tirmizi wai cikon waliyan Allah, dama sufi ne. Ba shakka yana cikin malaman farko, yana cikin malaman farko, amma in kana neman littafin da bayi da hadisai ingantattu, in ma ka samu ba su da yawa, to ba kamar littafin Alhakimu Tirmizi, sunan shi Nawadirul Usul, ana samun shi. To idan ka dubi wannan littafin shi kadai zaka ga wannan labari. Amma duk littafan hadisi, Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i, wa kamar abin nan ashabu sunan ko musannafati ko almasanid, duk wani littafin hadisi har alma'ajim, babu inda zaka ga labarin nan sai a littafi ɗaya, shine na Alhakimu Tirmizi. Saboda haka yasa in ka dubi bayanin Albani a littafin Silsilatu Da'ifa ya kawo labarin nan, shine hadisin 313, ya ce wannan labarin batilun, ƙarya ce aka yi wa Annabi Muhammad. Kuma Albani da ya ce ƙarya ce, in ka dubi mujallar na farko shafin 485, ya ce inna hadal hadis wadihun annahu min al-isra'iliyati. Shi wannan hadisi inda za ka karanta har zuwa ƙarshe, a bayyana yake cewa an ɗauko shi ne daga wajen Yahudawa, allati naqalaha ahlul kitab alladhina la ya'taqiduna al-ismata fil anbiya. Saboda su Yahudawa ba su yadda annabawa ma'asumai ba ne. Su Yahudawa sun ɗauka kowane annabi yana iya laifi, kowane annabi. Saboda haka zaka ga hatta Maryam mahaifiyar Annabi Isa ba su batta ba, sai da suka ce tana da farkanta, wanda zaka gani hatta a Bible. To wannan su yi ɓatanci ga manzanni ba damuwa ba ce gare su. Saboda haka ya ce wa qad akhta'a Yazidu ar-Raqashi farafa'ahu ila nabi. Sai aka samu daga cikin tabi'ai shi wannan mutumi malami Yazidu bin Aban ar-Raqashi, da ya ji labarin Sai kawai ya danganta shi da hadisin Anas bin Malik akan cewa manzon Allah shi ya faɗa, alhali kuma labarin gaba ɗaya ba shi da asali daga manzon Allah. Saboda haka yasa labari na ƙarya ba shi da wuyan ganewa ta hadisin manzon Allah. Idan malamin hadisi ya dubi hadisi, in dai ya ƙware ma hadisi, wallahi zai gaya ma hadisin nan yana da asali ko bai da shi. Akwai hanyoyin da ake ganewa wannan ƙarya ce. Daga cikin hanyoyin shine zaka samu littafan hadisi ba su ruwaito hadisin ba. Littafan hadisai masu ɗimbin yawa a samu babu wanda ya ruwaito hadisi sai wannan. Haka nan in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi zaka ga wannan labarin al-Imam al-Qurtubi ya kawo, sannan ya ɗauko bayanin Ibn al-Arabi al-Maliki. Ibn al-Arabi ya ce wannan labarin batilun qat'an, ƙarya ce tsantsa ba makawa. Haka in ka dubi tafsirin Ibn Kasir, yana mujallar na 4 shafin 31, Ibn Kasir ya nuna kuskuren malaman tafsiri da yawa, yana cewa qad zakara al-mufassiruna ha huna qissatan aksaruha ma'khudhun min al-isra'iliyat. Inda zaka dubi littafin tafsiri zaka ga sun yi ta kawo labaran game da Annabi Dawud, kuma labaran da ba su dace ba, akan cewar ga abin da ya faru da Annabi Dawud alaihi salam. To shine Ibn Kasiri ya yi magana a kai, ya ce lakinnahu da'iful hadisi inda la'imma al'aula an yuktasara ala mujarradi tilawati hadhihi al-qissa. In ma baka gane fassaran ayan ba, to idan ka kawo wannan gurin, Ibn Kasir ya ce in ka fassara sai ka wuce kawai, ka bar fahimtar ma'anarta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kar ka yadda ka ɗauko wani labari wanda bai inganta ba ka yi amfani da shi. Za ka ga hadisin a littafin Jami'ul Bayan. Al-Imam Tabari yana daga cikin waɗanda suka ruwaito wannan labarin, ya kawo labarin. Kuma in ka dubi tafsirin Jami'ul Bayan za ka ga riwayoyin da suka zo sun ɗan bambanta da waɗanda muka yi bayani, cewa Annabi Dawud ya tura mijin mata wa nazalal malakani ala Dawud, sai mala'iku guda biyu suka sauko gidan Annabi Dawud saboda su nuna mar kuskurensa. To wannan hadisin dai bai inganta ba. Daga cikin waɗanda suka nuna rashin ingancin hadisin akwai al-Imam Nasa'i, shi kansa malamin da ake magana Yazid bin Aban ar-Raqashi. Al-Imam Nasa'i ya nuna cewa bai inganta ba ɗaukan hadisinsa. Zaka gani a littafin Ad-Du'afa wal Matrukin, mujallar na farko shafin 251, ya ce Yazid bin Aban matrukun. Kuma al-Imam Nasa'i yana da wata ka'ida, saboda haka yasa daga cikin malaman hadisi al-Imam Nasa'i yana da kima. Shi al-Imam Nasa'i ba zai ce hadisin, ba zai ce in ya ce malami mai rauni ne, in ya faɗa to babu shakka duk wani masanin hadisi dama ya ce wannan malamin mai rauni ne. Saboda haka idan al-Imam Nasa'i ya ce wannan malamin ba a karɓan hadisinsa, to ka daina ma lalubai ko za ka samu wanda ya ce hadisin ya inganta. Saboda al-Imam Nasa'i shine makura. Ga kuma al-Imam Daraqutni, shi ma yana da littafi Ad-Du'afa wal Matrukin a shafi na 179. Al-Imam Razi a littafin tafsirinsa Mafatihul Gaibi yana fassara wannan sura, yace inna tilkar riwaya, wannan labari ta inda duk ka dube shi zaka gane cewar bai inganta ba. Misali, idan aka ce mala'iku sun sauko suna jayayya, to kaga kenan an danganta jayayya ga mala'iku, kuma mala'iku ba su saɓon Allah. Daga nan ma an yi ma Allah laifi. Walamma kana minal mala'ika wa ma kana bainahuma mukhasama, saboda mala'iku ba su husuma, husumar da suke wanda Allah ya ba da labari ba haka ba ne, muhawara ce. Wa ma baga ahaduhuma alal akhar, ka nuna cewar mala'ika zai iya ƙarya kenan, saboda mala'iku sun zo ma Annabi Dawud suke cewa ni ina da awakai 100 ba ɗaya, wancan kuma yana da guda ɗaya. To idan da a ce masu tambayar ba su da awakan, kaga sun yi ƙarya ga annabin Allah. To kenan mala'ika ya yi ƙarya. Idan aka ce ya ce fa hadhihi riwaya la tatimmu illa bi shay'aini, in ka ɗauki hadisin ma za ka gane ɗayan biyu ne. Na farko, isnadul kazibi ilal mala'ika. Idan ka yadda da wannan labari, to ka yadda kenan mala'ika yana iya ƙarya. Na biyu ce ila rajulin kabirin min akabiril anbiya, saboda Annabi Dawud yana cikin manyan annabawa, saboda haka yasa nisantar irin waɗannan labarai. Sana'ullahi ta'ala Qur'an, saboda Allah ya yaba ma annabi Dawud a cikin Alqur'ani. Idan da a ce annabi Dawud zai yi wannan ɗanyen aiki, anya Allah zai kira shi ni'mal abdu? Allah ya ce ma annabi Dawud bawan ƙwarai. Bawan ƙwarai zai iya tura mutum ya tafi yaƙi, in ya mutu ka aure matarsa, a kira ka bawan ƙwarai? Kaga ya zama akwai tufka da warwara. Amma saboda kyan halin annabi Dawud, shi yasa Allah ya ce ma annabi Muhammad, isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Dawuda. Shi yasa Allah ya ce ma annabi Muhammad, kai koyi da annabi Dawud alaihi salam. Sannan na huɗu, in ka tuna a lokacin da Allah ya gama halittar annabi Adam alaihi salam, akwai hadisin da aka samu riwayar Abu Huraira, hadisi ne ingantacce. Lokacin da Allah ya gama halittar annabi Adam, manzon Allah ya ce masaha lamma khalaqa Allahu Adam masaha zahrahu, sai Allah ya shafi bayan annabi Dawud, ayin annabi Adam. Wannan haka annabi ya faɗa. Allah ya taɓa bayan annabi Adam da hannunsa. Da Allah ya taɓa bayan annabi Adam da hannunsa, fasaqata min zahrihi kullu nisma huwa khaliquha min dhurriyyatihi ila yawmil qiyamah. Allah yana taɓa bayan annabi Adam, sai zuriyar annabi Adam suka zubo daga bayansa. Duk wani ɗan adam da zai fito a ƙarƙashin annabi Adam, sai da ransa ya fito ya zubo daga ƙashin bayan annabi Adam har zuwa tashin kiyama. Waja'ala baina ainai kulla insani minhu wa bisan min nuri, sai ya zama kowane ɗan adam yana da haske da Allah ya bashi, a haske a tsakanin idanunsa. Sun ma'aradahum ala Adam, sannan sai Allah ya tattaro waɗannan rayuka sai ya bijiro su ga annabi Adam alaihi salam. Sai annabi Adam ya ce, a su waye waɗannan haka? Sai Allah ya ce zuriyanka ne. To annabi Adam yana ta dubawa, fara'a rajulan minhum, sai ya ga daga cikin rayukan nan akwai rai ɗaya, wa bi su ma baina ainihi, hasken da ke goshinsa yana daga cikin hasken da suka fi tsanani. Sai sha'awarsa ta kama annabi Adam, sai ya ce rabbi man haza, daga cikin waɗannan zuriyar nawa waye wannan haskensa ya fi yawa? Faƙala, sai Allah ya ce haza rajulun min akhiril umam min zurriyatika. Wannan yana daga cikin mutane da za su zo a ƙarshen al'umomi. Ashe kaga annabi Dawud ma yana ƙarshen al'umma, ƙarshen ma fa zuriyar annabi Adam, bare mu na yanzu. To da annabi Adam ya duba sai ya ga yana da haske, sai Allah ya ce masa sunan wannan bawan Allah Dawudu. Annabi Adam sai ya sha'awarsa saboda hasken da ke goshinsa. Sai ya ce rabbi kam ja'alta umrahu, shekara nawa ka bashi? Sai ya ce 60 sana, na bashi shekara 60 zai a duniya. Sai ce ai rabb, abin da nake so da kai, zidhu min umri 40 sana, Allah ka ƙara mishi 40, ina so yayi 100, saboda hasken da ke goshinsa ya yi sha'awarsa. Ka san dalilin wannan haske? Ibadar annabi Dawud. Ibadar annabi Dawud ta gamsar da annabi Adam, har annabi Adam ya ƙara ma shekara 40 a nashi shekaru, domin shi annabi Adam Allah ya ba shekara 1000 ne. Saboda haka da ya sha'awar hasken da yake goshin annabi Dawud, sai ya ce to a ƙara mar shekara 40 ya cika 100. Saboda me? Dan ya ci gaba da bautar Allah. Idan aka ce mutumin da annabi Adam ya yi sha'awarsa tun a farkon halitta, ya za a yi a danganta fasikanci gare shi? To sannan na biyar, akwai hadisai da aka samu daga bakin manzon Allah shi kansa, wanda daga ciki akwai riwayar al-Imam Muslim, babu nahyi an sawmi dahari, hadisin Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin yana tsananta azumi, musamman annabi ya tashi takanas ya je har gidansa, yana zuwa ya zauna da shi, ya ce masa sum yauman wa aftir yauman, ka riƙa azumin rana guda ka sha rana guda, in ka yi yau ka aje gobe, tunda kai mai son azumi ne. Sai manzon Allah ya ce wa zalika siyamu Dawud alaihi salam, wannan shine azumin annabi Dawud. To annabi bai tsaya haka ba, sai da ya ce wa huwa a'dalu siyami, shine mafi adalcin azumi. Sai annabi Muhammad bai tsaya nan ba, ya ce fa innahu kana a'badan nasi. Manzon Allah ya ce saboda duk halittan ɗan adam Ba a taɓa samun mai bautar Allah kamar Annabi Dawud ba. Kaga manzon Allah ya ba da shaida. Ai saboda tsananin bautar Allah yasa Allah ya sa mishi haske a goshi, Annabi Adam ya iya ganin sa tun farko. To kaga Annabi ya tabbatar azumi mafi daraja shine na Annabi Dawud. Manzon Allah ƙarshen ta ma ya ce babu ɗan adam da ya fi Annabi Dawud ibada. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai riwaya ta al-Imam Bukhari tana babu ahabbi salati ila Allah salatu Dawud. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi, sallar da Allah ya fi so gaba ɗaya a duniya ita ce sallar Annabi Dawud alaihi salam. To zaka ce ya ba a ce sallar Annabi Muhammad ba? Ai ka ji a nan ma wa ya fara ce ma Annabi ka yi koyi da Annabi Dawud? Ai Allah ne. Fasbir ala ma yaquluna wazkur abdana. Kaga abin da Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ka yi haƙuri da kafirai kuma ka tuna bawan mu Annabi Dawuda. Saboda haka Annabi Muhammad sai ya zama ya fi kowa koyi da Annabi Dawud alaihi salam. Shi yasa sai al-Imam Bukhari ya babi ma wannan hadisin, ya ce yake cewa babu ahabbus salati, babu ahabbus salati ila Allah salatu Dawud. Dan a wannan riwaya ta al-Imam Bukhari manzon Allah ya ce ahabbu salati ila Allah salatu Dawud alaihi salam. Sallar da Allah ya fi so ita ce sallar Annabi Dawud. Wa ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud. Kuma mafi azumin da Allah ya fi so shine azumin Annabi Dawud. Kaga sallar, kaga azumin, in kana son Allah ya karɓa, kana son azumin da ya fi daraja, kai irin na Annabi Dawud. To saboda haka yasa a zamanin Sayyiduna Ali, Sayyiduna Ali ya ce duk wanda na ji ya karanta hadisi na cewa Annabi Dawudu ya aure matar wani, ya ce sai na mai bulala. Sayyiduna Ali ya faɗi wannan lokacin yana halifa. Za ka gani a tafsirin al-Imam Muhammad bin Muhammad Abu Su'ud da ake kira Irshadul Aql Salim, yana mujallar na 7 shafi na 222. Wannan ayar da muke karantawa, babu shakka duk wani labari da ya nuna maka cewa Annabi Dawud ya tura wani yaƙi saboda ya mutu ya aure matarsa ƙarya ne. Abinda Ibn Hazm ya faɗa, yanda ka ji labarin nan Allah ya kawo, haka abin yake. Me ya faru? Babu shakka abin da ya faru kenan. Mutane biyu sun zo ga Annabi Dawud alaihi salam. Mutane biyu sun zo ga Annabi Dawud, ba mala'iku ba. In ka ce mala'iku za a yi musu ƙarya. Mutane biyu suka hauro. Sannan kuma ai kaji yanda ma Allah ya ba da misali da labarin naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab. A lokacin da suka haƙo suka shigo gidan, sun gaya ma Annabi Dawud damuwarsu, kuma haƙiƙa gaskiya ne. Haka ɗin ne, mutum ɗaya yana da awakai 99, ɗaya yana da akuya ɗaya, ya nace. Saboda haka Annabi Dawud bai saurari bayanin mai akuya 100 ba ɗaya ba, sai ya yi hukunci. Kaji inda laifin Annabi Dawud ya tabbata. Me ya laifinsa? Ai ya kamata ka saurari bayanin wanda ake ƙaransa. Albayyinatu liman da'a wal yaminu ala man ankara. Alƙali idan wani ya taho da ƙara, saboda ka ji ƙarar akwai zalunci, sai ka tunzura baka saurari bayanin wanda ake ƙaransa ba har ka yi hukunci, to babu shakka ka yi kuskure. Shi yasa nan take Annabi Dawud ya gane cewar Allah ya mai jarabawa, sai ya faɗi ya yi sujuda. Ya yi sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana neman gafaransa. Me Allah ya ce a gaba?
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Faghfarna lahu zalika, sai muka gafarta ma Annabi Dawud alaihi salam. Allah ya gafarta mishi. Wannan ke nuna cewar alƙalanci yana da babban haɗari, saboda haka dole a yi hattara. Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa, yana da kusanci gare mu, wa husna ma'abin, da kyakkyawar makoma. Annabi Dawud yana da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. A lokacin ma da ya yi sujuda, har ma aka samu hadisin manzon Allah. Wato wani mutum ne ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, na yi mafarki. A mafarki na ina sallah a bayan wata bishiya, wata itaciya. Fasajattu, da na iso wajen sujuda sai na yi sujuda.
Fasajadati shajara, ita ma bishiyar da nake karatu a kusa da ita a bayanta da na yi sujuda, ita ma sai na ga ta yi sujuda. Saboda wannan sujuda da na yi, sai na ji a sujudar ita wannan bishiyar tana cewa Allahumma uktub li biha indaka ajra wa ba' anni biha wizra waj'alha li indaka zukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawuda. Ka yi sujuda a mafarki, sai ka ji bishiyan tana wannan zikiri a sujudanta. To shine ya taho ya samu manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ka ji mafarkin da na yi. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce, to ai ana nan wata rana sai na ga annabi ya karanta ayar da ake sujuda. Da annabi ya karanta, kawai sai na je na wannan addu'ar da mutumin nan yake yi. Me yasa? Saboda Allah ya ce ya tuna Annabi Dawuda. So duk wani alkhairin da ya shafi Annabi Dawud, wanda ya fi saurin riƙewa shine manzon Allah. Saboda haka yasa wannan addu'an tana cikin addu'o'i mafi daraja wanda in kayi sujudu tilawa za ka yi ta. Me Allah ya ce ma Annabi Dawud a ƙarshe?
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى، فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Haka.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Wannan aya ita ke nuna hujjar cewa abin da ya faru yanda ka ji a cikin Alkur'ani haka ne. Annabi Dawud an kawo ƙara, ya saurari mai ƙara, bai saurari wanda ake ƙararsa ba, shine laifinsa. Shi yasa sai Allah ya ce, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ka zama halifa a doron ƙasa, shugaba ne kai, alƙali ne kai, mai hukunci. Fahkum bainan nasi bil haqqi, ka tabbata kana hukunci da gaskiya a tsakanin mutane. Wala tattabi'il hawa, kar ka yadda ka bi son rai. Idan ka ji ranka ya so abu, kar ka yadda ka bi shi. Fayudillaka an sabilillah, wannan son rai yana iya batar da kai ya raba ka da hanyar Allah. Innal ladina yadilluna an sabilillah, waɗanda suke batar da mutane su raba su da hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab. Saboda haka yasa adalci ga shugaba ya zama dole. Idan shugaba bai yi adalci ba, to yana da azabar da take jiransa a ranar tashin kiyama. Domin kar ka manta, Annabi Dawud shugaba ne, shi yasa Allah ya fara da ya Dawudu inna ja'alnaka khalifa. Amma ka ji abin da Allah ya faɗa a ƙarshe, lahum azabun shadidun. Idan shugaba bai yi adalci ba, zai samu azaba mai na tsanani. Me dalili? Bima nasu, saboda watsi da yayi da dokar Allah a yawmal hisabi, wato wannan azaba za ta sami shi a ranar hisabi. Allah ka tsare mu, Allah ka shirye shugabanninmu da alƙalanmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.